Jika ga Hashimu ɗa ga Abdullahi, mai san ka bai wahala Rasulillahi. Jika ga Hashimu ɗa ga Abdullahi, mai san ka bai wahala Rasulillahi. Me san ka koda ya zamo maƙiyinmu, mutuminmu ne ko bai shiga firarmu. Duk wanda ke ƙaunan uban Kulsumu, sonai nake ko ya aure matarmu, dan ɗai yana ƙaunar Rasulillahi. Jika ga Hashimu ɗa ga Abdullahi, mai san ka bai wahala Rasulillahi. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أيا ربي يا من جنده الدهر غالب ولو ضعفت آراؤهم يا مؤملا، لك الحمد والشكر المسرمد دائما، فلم يخش من يلجأ إليك توكلا. صلاة وتسليما على طه أحمد وآل وأصحاب ومن كان مرسلا. اللهم ارزقنا الحكمة وفصل الخطاب، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا، وما يذكر إلا أولي الألباب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmai, ina ƙara jaddada godiyata da Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mu a wannan guri mai albarka, wanda taken wannan karatu shine tsarabar Kaduna. Domin mun baro Kaduna lokacin ba mu ƙara ke karatun da maudu'in da suka bamu, wanda maudu'in shine kare janibin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna cikin bayani su lokaci ya halinsa, wanda sai muka ga cewa jama'a suna comment akan cewa ya kamata a ƙarin wannan karatu don a gama duka karatun a ji duk abin da yake kunsa da shi. To saboda haka da wannan ne sai muka ga cewa ya kamata a sake yin wannan karatu tun daga farko har zuwa ga ƙarshensa. To da farko dai magana akan kare janibin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, karewa ga janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan fardu ainin ne, bi ma'ana abu ne wanda dole sai an yi sa, domin mun san fardu ainin abu ne dole sai an yi sa. To shi kuma kare janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana daga cikin hibzuddin, shi kuma hibzuddin yana daga cikin maqasidin shari'a ne. Domin mun san maqasidin shari'a ta kasu kashi uku ne. Akwai maqasid daruriya, akwai maqasidul hajiya, akwai maqasidul tahsiniya. Wanda idan aka ce maqasidud daruriya, hiya maqasidul lazima allati la budda min tahsiliha likai yaquma salahuddin wa dunya. Ita ce maqsad ɗin da idan babu ita addinin ma ba zai tsayu ba. To kenan shine wajibi wanda dole sai an yi sa. To a ƙarƙashin sa ya kasu kashi uku, ya kasu kashi biyar. Akwai hibzuddin, akwai kuma hibzul nafs, hibzul aqal, hibzul ird, akwai kuma hibzul mal. To mu ɗau na farko hibzuddin. A hibzuddin me ake nufi da hibzuddin? Kiyaye addini. To a ƙarƙashin shi akwai dukkan bin arkanuddin, dole sai an yi arkanuddin ko? To yanzu Allah da manzon Allah sai muka ga mutum yana so ya taɓa su, sai mutum yana fa ganin shi sai ya ce a to me sha wani ya ƙale shi, bai yi iya ƙoƙarin shiga ya kare ga janibin manzon Allah ba dan kai ya bar wata kafa da za a soke manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma ya ƙale. To wannan idan aka ƙale ana ji yana yi, to duka arkan din duk taɓa su zai, saboda ya taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya taɓa janibin manzon Allah, to kuma dukan su taɓawa zai. To da wannan ne zamana cewa wajibi ne ga dukkanin kowane musulmi mu'mini masoyan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ga yayi ya ƙoƙarin sa misa ga ya kare ga janibin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine bayanin akan cewa kare janibin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To Mu je mu gani, wai wannan kaga janibin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waye ya fara karewa ga janibin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? To Allah subhanahu wata'ala shine farkon wanda ya kare ga janibin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Lahab ya taɓa samun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da manzon Allah ya tare mutane, ya ce musu to Allah ya bashi addinin musulunci, ya ce to yana kiransu ga wannan addini. Sai Abu Lahab ya ce alihaza jama'atana tabballak wa iyazu billah. Wai ya ce manzon Allah dan kai ka faɗa mana wannan addinin da iyayen ba akan suke ba, ya ce manzon Allah wai tabballaka wa iyazu billah. Shi ka kalman da ya faɗa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma shi Allah da ya tashi sai ya saukar da sura guda yana la'antar Abu Lahab. Allah ya ce tabbata da Abi Lahabin wa tabba ma agna anhu maluhu wa ma kasab sai sula naran zata lahab. Kai har ƙarshen suran nan duka tsinuwa ne Allah yake ga Abu Lahab. Mutum yana sallah in ya karanta wannan aya tsinuwan nan cin shi take yi. In yara suna karanta tsinuwan nan cin shi take yana kabari abinsa. To ka saboda me? Saboda ya taɓa janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai sa Allah subhanahu wataala bai kale shi ba. A wata ayan to akwai kuma lokacin da musulmai suka zama da cewa in suna so su ce manzon Allah su gaga ya ji, suna ce mishi ne ra'ina, saboda suna nufin su ya saurara ya ji. Su kuma Yahudawa idan suka ce manzon Allah ra'ina to zagi fa suke nufi. Su kuma musulmai suna nufin ya saurara ya ji. Sai Allah subhanahu wataala da ya ga cewa wa'annan su dan zagi Yahudawa suke yi, su kuma musulmai ba dan zagi ba. To amma tun da ya zama na abin wasu dan zagi wasu ba dan zagi ba, to ko abin yana alaka da wulakanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko taɓa janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai sa Allah subhanahu wataala ya ce to kan ma musulmai su dinga cewa ra'ina din kwata kwata. Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhallazina amanu la taqulu ra'ina wa qulu unzurna wasma'u. Haƙaƙin ayan nan Allah subhanahu wataala ya ce ya ku wayanda kuka imani, kar ku ce ra'ina ne, me za ku ce unzurna, saboda ra'ina tana tare da wulakanci. Allah baya so a taɓa janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wata ayan kuma Allah subhanahu wataala ya ce innal ladhina yuzuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum azaban muhina. Allah ya ce duk waɗanda suke cutar da manzon Allah da Allah, me sakamakon su? La'anahumullahu fid dunya wal akhirah. Allah subhanahu wataala ya la'anci su a duniya da lahira, wa a'adda lahum azaban muhina, kuma Allah ya tanadan musu azaban mulaƙanciya. Wannan me sakamako ne ga duk wanda yake taɓa janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wata ayan kuma Allah subhanahu wataala yake cewa walladhina yu'zuna Rasulallahi lahum azabun alim. Duk waɗanda suke cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suke faɗo shi duk lokacin suka dama suna faɗo shi a cikin sauran mutane, su ce kaza su ce kaza, haka kawai suke ambato sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko suna yin su al'arabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah subhanahu wataala ya ce to wa'annan lahum azabun alim, suna da azaba mai gadadi. A wata ayan kuma Allah subhanahu wataala ya ce wama kana lakum an tu'zu Rasulallah wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada inna zalikum kana indallahi azima. Allah subhanahu wataala ya ce kawai ku ce za ku cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a magana, ku dinga mishi maganganu marasa da'a, ko kuma ku nemi cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce ka ai wannan kai, Allah ya ce kai har matan manzon Allah ma kan ma a aura bayan shi har abada. Wai a ce bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fati ka ce to ai da ma kana son wance zaka aure ta. Allah subhanahu wataala ya ce ka ai wannan, saboda abin yana da alaka da wulakanci. Yanzu idan kana alfahari ka aure wance, sai mutum ya ce ani mana aure ta, wulakanci bai shiga ba, wulakanci ya shigo. To amma a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure wance, ka ce ai kai ma ka aura, kaga abun wulakanci ya shigo ciki. Sai Allah ya ce to har abada ba wani mutum ya ce wai zai aure matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma su masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na haƙiƙa, su sun gwammace a taɓa musu matansu akan a taɓa musu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Da wannan ne Sheikh Aliyu mai jika ga Hashim yake cewa jika ga Hashim ɗa ga Abdullahi, mai san ka bai wahala Rasulillahi. Jika ga Hashim ɗa ga Abdullahi, mai san ka bai wahala Rasulillahi. Mai san ka koda ya zamo maƙiyinmu, mutuminmu ne ko bai shiga firarmu. Duk wanda ke ƙaunan uban Kulsumu, sonai nake ko ya aure matarmu, dan ɗai yana ƙaunar Rasulillahi. Jika ga Hashim ɗa ga Abdullahi, mai san ka bai wahala Rasulillahi. Saboda haka kaga shi na nuna cewa shi ko mutum ya aure matarsa to shi yana son sa. Ka gani ko yanzu matar babanmu dai ko bayan nan ka ce kana so, wallahi ba zan baka ba. To amma shi wace ina shi ko yaya ne in dai kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to shi aka wani shi an kama. Kaga musu ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka wulakanci yana tare da ka aure mata, shi ma mutum ya aura. To sai Allah subhanahu wataala ya ce to saboda haka kan ma a ce wai za a aure matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har abada. A wata ayan Allah subhanahu wataala yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu la tuqaddimu bayna yadayi Allahi wa rasulihi wattaqullaha inna Allaha sami'ul alim. Ya ayyuhal ladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawli kajahri ba'dukum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Innal ladhina yaghudduna aswatahum 'inda rasulillahi ulaika alladhi inda rasulillahi ulaika allazina imtahana Allahu qulubahum littaqwa lahum maghfiratun wa ajrun azim. Innal ladzina yanadunaka min wara'il hujurat aktharuhum la yaqilun walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khayrun lahum wallahu ghafurur rahim. Allah subhanahu wa ta'ala a wannan aya yana nuna cewa kada manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana magana kai ma ka ɗaga muryan kamata fita shi. Allah ce kai wannan. Saboda haka wannan aya tana magana da mu musulmai ne, ga mu mu'minai. Kan mutum ya ce to ai da sabbai ake, ana nufin idan ana faɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su sabbai idan manzon Allah yana musu magana ka su dinga wani surutu ake nufi, ka ce wai sabbai ne, to mu'minai ake nufi. To saboda haka hadisin manzon Allah kaji ana karanta wai ka tsaya kana saurara, wai ka tsaya kana surutu da wani, Allah ya ce ka ai wannan. Kaman fa ana ce maka qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyibun. Ka zana zaune ana faɗa manzon Allah ya ce kaza kaza kaza, kai kaza kana cin abokin ka wannan wai nawa take ne, kamar na manta kuɗin ta, ana faɗan ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. To nan an yi su wal adabi. Allah subhanahu wataala a wannan ayan nan nuna mana cewa idan manzon Allah ya faɗa abu ko yana magana to kakka ce wai za ka ɗaga murya kama fi muryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko mutum manzon Allah bai bashi izinin magana bai ce zai fara magana, Allah ya ce Musa bai ka a saki ai wannan, sai manzon Allah ya ce to ya kuke gani, sannan sai ka ce me za ka ce. Amma kawai manzon Allah na zo ka ce kaza kaza kaza, Allah ya ce ka ai wannan. To Allah subhanahu wataala kuma ya ce kan kuma ku zo ta bayan gidan manzon Allah ku dinga kiran shi, domin sahabbai idan suka taru haka sun jira sai wani ya je ko ya ce a to ya Muhammadu ga mu nan fa a waje mun taru, haka suke, sai manzon Allah ya fito. To sai Allah subhanahu wataala ya ce walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairan lahum. Ba ma sai sun zo sun wani kira ka cewa to ga fasu nan ba, da sun ma kale ka fito da kanka da haka ya fi. Amma a zo ana cewa to faga mana, Allah ya ce a ka ai wannan, sai shi ya fito da kanshi. Saboda haka wannan aya tana nuna mana cewa ladabi ne ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wataala yana cewa la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dukum ba'da. Kar ku sanya kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yadda kuke kiran sauran ɗan uwanku, ko yadda mutum zai ci a Maliki, haka zai zo ya ci a Muhammadu.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to ka a saki ai wannan. Da ana ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to shi din za a ambata. Ba ka zo kana ambatan manzon Allah cikin rababan mutane ba, kana cewa kai har na wani baka nema, har na wani baka nema, kai ko ma na wani baka nema. Yau ka haɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin rabban mutane ka ce ko na manzon Allah baka nema, wa iyazu billah. To saboda haka a nan kaga mutum ya yi sul adabi a nan guri. To sai Allah subhanahu wataala ya ce to kan mutum ya ambato manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kawai cikin rabban mutane. Ka a dinga ambata manzon Allah ne zaka dinga ambata sauran mutane. Kai ko taimakon Shehu wani baka nema, Shehu Ahmad Tijjani na Shehu wani Abdulkadiri me ka haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki. To wannan an yi sul adabi. Allah ya ce to ka ai wala taj'alu du'a rasuli bainakum ka du'a ba'dukum ba'da. Saboda haka Allah su in za a yi magana akan ayoyin da Allah ya saukar wanda suke magana akan kaga janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to suna da yawa. To yanzu bari mu gangaro mai ƙasa mu ga sahabbai nan. Malau Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar lokacin da manzon Allah ya Isra'i da Mi'raji, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tunanin yanda zai faɗa mawa jama'a cewa ya yi Isra'i da Mi'raji har Allah ya bashi salloli ma. Sai manzon Allah ya tsaya yana tunani. Sai Abu Jahl ya zo zai wuce, sai ya dakata. Da ya dakata sai ya zo ya ce, ah, ya Muhammad, akwai labari ne? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce eh. Ba irin waɗanda za su ce wani a'a babu ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san akwai, ya ce babu. Na manzon Allah bai wannan, manzon Allah ya ce akwai. Sai ce a to me? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce jiya na je Baitul Maqdis. Ya ce washe kenan? Manzon Allah ya ce cikin dare. Ya ce na'am. Manzon Allah ya ce bayan kan na wuce ta ita ma kanta, na je sama ta ɗaya, na wuce sama ta ɗaya, na je ta biyu, kai har na bakwai ma na wuce ta. Ya ce dama ana wuce ta. Manzon Allah ya ce ita ma sai da na wuce ta. Har manzon Allah ya gama bashi labarin tas. Ya ce ka tabbatar? Ya ce eh. Ya ce to lafiya lau. Sai ya ce za ka yi faɗa gaban kuwa? Manzon Allah ya ce amma zai hana. Sai Abu Jahal ya tashi yana jin daɗi, yana tafiya, ya ma wuce sauran kafirai, kawai shi ya je gun Sayyidina Abubakar, ba shi Siddiqu ba, yau ya gane Siddiqu. Yana tafiya yana samun Sayyidina Abubakar, sai ya ce mishi, ah, ya ibina Abi Quhafa, yau ba kai baka san me mutumin naka yi ba ne, yau baka san me mutumin naka yi bago ba kai. Sayyidina Abubakar ya ce, ah, ce shi me ya ce? Ya ce ha, ka san me ya ce mun? Ya ce a. Ya ce jiya da yamma ba ku kuka zo na da shi ba? Ya ce eh. Ya ce amma cikin dare har ya je Baitul Maqdisi, wanda tafiyan watanni ake yi a doki. Ya ce to shi a cikin daren jiya ya je ya ma dawo, to ka je ma. Ya ce shi ya ce? Ya ce eh. Ya ce to in dai ka tabbatar shi ya ce, to ni na yadda. Ya ce kai in ma ƙara maka, in ma ya ce ya wuce ta ya je sama ta ɗaya ne, ya ma ce ya wuce duka sammai, ni in dai shi ce na yadda. Ya ce kai wannan Abi Quhafan fa zai ɓata lokacin shi ne a gurin shi. Komai aka ce mishi akan inda Muhammadu ya ce kawai shi yadda zai yi ci tsaka ga in ji waɗanda ba yadda za su yi ba, ya tashi abunsa. To kaga Sayyidina Abubakar bai ba shi wata kafa wanda zai soki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Saboda haka Sayyidina Abubakar idan kuma suna tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayi gaba ya baya. Manzon Allah ya ce saboda me yasa ya gaba ya baya? Yace idan yayi gaba saboda yayi gaba ne saboda in wani cuta za ta cutar da manzon Allah, to shi ta cutar da shi. Idan kuma ya baya kai ya wani abu ya zo manzon Allah ta baya, sai sa shi sai ya koma baya, in ma cutarwa ne shi ta cutar da shi. To saboda haka Sayyidina Abubakar yanzu jiya yake ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai a gaban wa'annan ne zaka iya zuwa ka taɓa janibin manzon Allah wai su kale ka. Ai ka san sai dai a buga, ai sama, a wujijjiga, a wujijjiga, a ɓantalo, a ƙasa, bai taɓa yadda ba. Ko manzon Allah ya za a taɓa sai ya tsaya yana cewa to haka ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda haka dukkan wa'annan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa'annan 100,000 da 24,000 nan, dukkansu sun yi iya ƙoƙarin su bisa gaske sun kare ga janibin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka akwai wani sahabi wanda ake ce mishi Bara'u bin Azib.
Wanda shi Bara'u bin Azib zai tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tambaya, za ganta ga ta nan ai karama, tambayan karama ce, amma sai wuta shekara yana tunanin wasu kalmomi ne masu taushi, masu sanyaya rai wanda ya dace faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma yanzu sai ga mutum ya zo da bakin shi tsatsa, wai shi zai faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam munanan kalmomi, ba zai yi tunanin abin da zai ce ba. To saboda haka sai fa an gyara kan mutum ko ya dinga ambaton manzon Allah a cikin rabon mutane, ko ya ce iya manzon Allah kaza kaza manzon Allah, to sai ya tunanin abin da zai ce. Mun dai ji wannan sahabin sai ya wuce shekara yana tunanin kalmomin da zai faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na wannan tambayan. To shi kuma to haka dai sahabbai suke, suna masu karewa ga zanubin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da wannan ne Sheikh Imam Busiri yake faɗa a cikin lissafinsa, da amadda atuhu nasara fi nabihum wa qum bi mashitamat han fihi wahtakimi. Yace da amadda atuhu nasara fi nabihum, ka bar duk abin da nasara suke da'awansa ga annabinsu, wa kun bi ma shi ita madhan fihi wahtakimi, ka yi hukunci da duk abin da ka ga dama a gaban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ka hukunci da haka. In dai ba za ka irin yadda Yahudawa suka yi ba, in dai ba za ka yi yadda Nasara suka yi ba, in dai ba ka za ka yi ba, to yi ta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To me ne su Nasaran suka yi? Sun ce mu Annabi Isa dan Allah ne. To sai ya ce to kai kaka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga idan kai haka, in dai baka yi haka ba, to lafiya lau, ita ban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko in je Imam Al-Busiri. Sheikh Imam Al-Busiri ya ƙara faɗa a cikin littafinsa Hamziya, kuma nan ba Alburda ba. Ya faɗa cewa kam ra'ayna ma laysa yaqilu qad ulhima ma laysa yulhamul uqala'u. Yace kam ra'ayna ma laysa yaqilu qad ulhima ma laysa yulhamul uqala'u. Yace da yawa sai kaga abin da ana ganin shi bai da hankali yayi aikin kuma masu hankali. Shi kuma wanda ake ganin shi mai hankali sai ya aiki wa'anda ba su da hankali. Kamar yanzu yawo shi yana ganin darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma sai ka kato garji wanda ana ganin shi a dakta ne ma na addini, wasu ga shi kuma baya ganin darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga shi ya koma yaro, yaro kuma ya koma shi. To tunda shi yaron ya fi shi sanin martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da wannan ne Imam Alusi ya ce to saboda haka da yawa sai ga wai wanda ana ganin bai da hankali fa ga ya aikin masu hankali, Allah ya sanar da shi. Shi kuma da ana ganin shi ya kamata ya aikin masu hankalin, ana ganin shi a dakta kuma profesa, sai ga yana aikin da ma yaro ne ya kamata ya yi shi. To saboda haka wannan shine maganar da Sheikh Imam Alusi ya faɗa a cikin littafinsa Hamziya. Imam Alfazazi ya ce a cikin littafinsa Takhmisul Wasa'il, wanda aka fi saninta da cewa Ishiriniya, ya ce zinil qawla fi madhin nabi Muhammadin wa fi kulli qawlin mustahilin wa jaizu. Yanan za mu tsaya. Ya ce zinil qawla, duk abin da za ka faɗa akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, auna shi kafin ka faɗe shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba kawai kana faɗan sauran mutane kawai ka haɗo da manzon Allah ba, za ka auna kai ina ya kamata ka faɗo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da inda bai kamata ba. Ba ko a ina ba ne ko ake sako manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. To Musa Imam Alfazazi ya ce fa fi kulli qawlin mustahilin wa jaiz. A kowane magana akwai mustahili, akwai kuma wanda jaizu ne. Akwai wanda ya kora faɗa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai wanda kuma an so ka faɗa, in ka faɗa ma kai daidai. To wannan shine abin da Sheikh Imam Alfazazi ya faɗa a cikin littafinsa Ishiriniya mai suna Takhmisul Wasa'il Mutaqabbala. To da wannan ne Maulanmu Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu
Allahu Akbar.
Ya faɗa a cikin diwani cewa Muhammadu Abdullahi gaira mushabbahin bihi basharun marama zalika safihi fahu sifatun shabbihtuhu bismi fa'ilin وليس بشبح المصطفى غير عينه. محمد لم يعرف غير إلهه يضيق جميع الكون عن حمد كونه. Annabi Muhammadu. Kaji yadda Maulanmu Shehu Ibrahim ya sake yaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin ladabi malam. Maulanmu Shehu Ibrahim Nyass yaje ya ce wa zakkahu rabbul arshi wa huwa mubarrizun wa qarrabahu qurban mahalan li jinsihi فما ولد الرحمن فهو عبيده فجل إلهي ليس شيء كمثله.
الله أكبر.
Maulana Shehu Ibrahim ya sace wazakahu rabbul arshi, wazakahu rabbul arshi, ubangijin al'arshi ya tsarkake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa huwa mubarizun, sai Allah subhanahu wataala bayyana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa qarrabahu qurban yaliqu wa qarrabahu qurban mahalan lijinsihi, ya kusanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kusantan da mahalan lijinsi ya koru wani jinsu manzon Allah ya mishi irin wannan kusantan. Mulan Musho Ibrahim ya sai ce wa ma walada rahmanu fa huwa ubaiduhu. Allah ubangiji shi bai haihu ba, amma dai mu sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ubaiduhu shine bawan Allah makusancinsa mafi soyayya gare sa. Yace fa jalla ilahi laysa shay'un kamithlihi, to ko ubangiji ya ɗaukaka ba wani abu kaman sa. Kaga wannan baitin me yake nuna mana? Girmamawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu san irin lafazan da ake aiki da shi ga wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da na ji cewa wasu suna cewa wai ai wannan Maulana Shehu Ibrahim Nyass ya ce ai wa huwa ubaiduhu, ya ai ya tasgiri ne ga manzon Allah, kuma tasgirin ya yi wulakanci ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa iyaz billah. To in maganan tasgiri ne an ji tasgiri ne, amma wani nau'in tasgiri in tasgiri ne, wani irin tasgiri ne aka yi aiki da shi a nan? An je an yadda tasgiri ne saboda cewa ya zo ne a lababi, ya zo ne a lawazini fu'ailin, domin shi tasgiri ko ya zo a lawazini fu'ailin ko fu'aililin, to wannan shi sulasi ne, ubaidin fu'ailin, to an ji tasgiri ne, amma wani irin tasgiri? Idan mutum ya san agradi tasgiri zai sa ba zai faɗi wannan maganan ba. Kuma wannan a sarfa yake. Agradi tasgir akwai bayani sigar matlulihi. Idan abu ƙarami ne irin wannan babba ne, wannan ƙarami ne, shi ma akwai tasgirin. Sai a ce bayanin sigar matlulihi, irin abu ƙarami to akan yi tasgirinsa, kamar zibin irin bajaman nan ƙato, shi kuma idan na ce zu aibun irin ɗan ƙarami ko jariri na mai na tasgirin mutum ya aiki da shi. To amma shi Maulana Shehu Ibrahim ya sai ke nufi a nan, kaga ba shi yake nufi ba. Mu je gaba. To mu je gaba kila mu gani. Akwai kuma bayanin haƙaƙati matluhi, akwai wanda ana magana haƙaƙa ne na wulaƙanci ne. Kamar idan mutum ya gama ba shi ya yi wannan ya wannan ya wannan duk ya gama, sai ka hauka maka, sai ka ce ma za af'al bi hazihi al, me zai do ina yan fellolan ne me kai tasgiri kai zai ce tasgirin nan nebo ne, wani nebo ne ba nebo ba nan ne me bayan haƙaƙa madlulihi ne, kana wulaƙantar da wuraik kama ce fa ba wakon ba nan kaga ka tasgiri ne na wulaƙanci. To shi Maulana Sheikh Ibrahim ya sake nufi ba shi yake nufi ba. To mu je gaba. Akwai kuma bayanu qillatu madlulihi. Idan abu ɗan ƙanƙani ne irin an cika wannan a ce ɗan kaɗan ne, akan yi tasgiri ka ce ɗan kaɗan. Akwai bayanati ƙillati, kamar idan na ce baharun, baharun ba shine ƙaton kogi ba, shi kuma buhairun shine ɗan ƙaramin kogi, kogin da bai da yawa kawai dai a taƙaice. To nan an yi tasgiri ko? To amma anan shi Maulana Shehu Ibrahim ya saki nufi ba shi yake nufi ba, radiyallahu ta'ala. To anan ba shi yake nufi ba.
Akwai kuma bayanin ƙurbin zamani wanda yana nuna cewa kusancin zamani ne. Kamar yanzu mutum ya ce maka ƙubailil gurub, na mai nuna maka kusa da zamanin lokacin da rana za ta faɗa. To a nan gurin an yi bayanin ƙurbin zaman ne, lokacin yaushe, lokacin da rana take son faɗa. Saboda haka anan an yi tasgiri shi ma ko? To amma shi Maulan Musho Ibrahim ya sai ke nufi ba shi ke nufi ba. To akwai kuma wanda tasgiri ne amma shi kuma ƙubul makan ne, kusa don guri haka. Kamar yanzu mutum ya ce bu'aidu, bu'aidu da me nake nuna kusa da gidan, alaysa kazalik? To na auna kusa ne, ba a yi tasgiri ba, an yi tasgiri. Amma a nan Maulana Shehu Ibrahim ya shi yayi irin tasgirin da yake nan ba irin shi bane. So da ma da alaka da kusa da guri wo obaidu a yi tasgirin kusa da guri, kaga ba ma shi bane a nan. To kila mu zai mu samu inda muke so mu gani. Akwai kuma tamlihu madlulihi, akwai tasgirin da yanzu za mu kawo misali kafin a bayani shi. Yanzu idan abu ka zamana shine wanda ya fi kyautata aiki a gurinka, irin mutum ne na da 'ya'ya uku, to 'ya'yan nan uku na tsakiyarsu da in ya ce ai abu, to kafin ka ce me zai aikata, in ka ce ai zakka ne ba tantama zai zakan nan, in ka ce sallah za a yi ba tantama sai yayi. Shine mafi ibada, mafi kusanci gare ka. To wannan tamdihu madlulihi mun samu abin da muke so anan. Shine Maulan Shehu Ibrahim Inyasi radiyallahu ta'ala anhu ya aiki da shi anan. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafi kusantan Allah, makusantan Allah, wanda yana kyautata duk abin da Allah ya ce mishi ai. In Allah ya ce ai abu kaza, to manzon Allah koyin shi yake. To yanzu shi ma mutum wanda yake da tsawon da duk abin da ya ce ai koyi yake, to zai iya mishi tasgiri, kuma tasgirin ne yabo ne. Kamar irin ka ce walaidi ɗan ƙaramin ɗana nan, mutum ba zai ce kai ya bace maka walaidi ne ya wulaƙantar da kai ya maka tasgiri. Nan ba maganar wulaƙanci, yabo ne ma aka yi. Ko kuma mutum ya ce ya bunayya. A wata sura ne Allah subhanahu wataala ya faɗa cewa ya bunayya ya kan ma'ana. A nan aya mai aka yi ya bunayya ya ce, amma me yake nuna? Tausasawa yake ma ɗan ɗan nan nasa. Ba dan ɗan ya ce wani ba ka fa mun tasgiri fa abin fa akwai wulaƙanci fa. Ha, anan ne bo ne a ce maka wulaidi.
Allahu Akbar.
Saboda haka anan shi Maulan Shehu Ibrahim ya radiyallahu ta'ala anhu ya aiki da shi a wannan guri. Yabo ne yake na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan wulaidi ɗin, ba wani wulakanci bane. To wanda kuma suka faɗi wannan maganar, naji wai cewa suna cewa ai a Jawharatul Kamal ana cewa siratakal tammil asqam. Wai suna cewa me ma? Suna cewa a Jawharatul Kamal an ce al asqam wai ai mai wanci wai aka ce, wa iyazu billah. To wai magana wai an ce wai al asqam wai ana nufin mai yawan ciwo, ba shi ake nufi a nan ba. Domin wannan al asqam ɗin an gina shi ne ala babi daraba ya diribu, ba ala babi fariha ya furahu ba. Mun gane abin da Allah a ya ƙara bayani sosai. Shi na saƙama na ciwo, shi ala babi fariha ya furahu ake gina shi, shi ne na ciwo. Shi kuma na askam shi ne wanda a Magrib ana nufin itidal ne, abin da ya daidaita. To amma anan an yi ismu tafdil ne, sai kawai ba a ce daidaita ba, sai aka ce al'askam, mafi daidaita. Hanyar manzan Allah to ita ce mafi daidaita. To ko su ba san saƙil kalam bane, to suna ji ana siraɗaka hanyar manzan Allah altammi cikakkiya, al'askan wai a ce wai kuma wai ai mai ciwo kai, ai kai ma abun bai ma haɗu da shi bane. Al'askam ɗin nan ta alababi da raba ya digi ba aka gina ta.
Ba Allah babu fariha ba. To saboda haka wannan ba na ciwo bane. To yau ma maganan wai an siffanta mutum da yawan ciwo, ai wannan ba aibi bane. Domin da mai Annabi Ibrahim ya siffanta kanshi da aka tambaye shi, qala inni saqim. Da wulakanci ne cewa idan mutum ya ce saqim, ai an wulakanci gare sa. Ai da Annabi Ibrahim bai ce wa kanshi inni saqim ba. Ya ce inni saqim. A to ai ta ce kalmar wulakanci, amma ya iya faɗan saqim. Saboda haka ba za ka ce wai ai wulakanci akwai wulakanci a nan ba. Saboda haka ba maganan wulakanci a faɗin cewa wai mutum yawan ciwo ne. Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa a haƙƙin Annabi Yunus. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fana baznahu bil ara'i wa huwa saqim. Allah ya siffanta annabin shi da wa huwa saqim.
Allahu Akbar.
Zaka ce ne a kai Allah ya ce shi mai yawan ciwo ne, kuma yawan ciwo kaza kaza, an yi wannan ba ai ba. To wai ce wa mutum ma mai yawan ciwo ai ba ai bane. Wanda annan kwata kwata ma wancan gababan na ciwo ma alababi fariha yake, shi kuma na al'asqam na daidaita alababi ta gaba yake. Kaga ba ma akwai ma bambanci sosai a tsakaninsu, kowane da nashi baban. Kuma shi wannan na al'asqam bi fathi ainul kalima ne ko bi fathi ainul kalima akai al'asqam. Shi kuma wancan bi kasri ainul kalima ne. Mun ji bambance ma da yawa ko? Saboda ku kuma rashin sanin fiqhul lugha ya cutar fa anan. Domin idan mutum ya san fiqhul lugha zai gane cewa 'yan Maghrib su suke amfani da wannan kalmar da cewa i'tidal. Zo halatul kamal daga ina ta fito mana?
Maghrib.
Daga Maghrib. To su kuma 'yan Maghrib idan su ahalu Maghrib, mutanen garin Maghrib, idan suka ce al-asqam, abinda suke nufi da shi, idan suka ce asqam, abinda suke nufi da shi shine al-i'tidal, daidaita. To saboda haka idan suna ganin ba haka ba, me ya kamata su yi? Sai su shu, sai su je gurin 'yan Maghrib, ahalin Maghrib, zai su ce to wai me suke nufi da asqam? Sai su ce to idan muka ce asqam mu a gurin Maghrib muna nufin cewa itidal ne kaza kaza kaza. In kuma ba haka ba, su je gurin malaman zaure, a nan ne za a maka fassara falle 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 sala sala. Sai su je wurin malaman zaure ko kuma su je wurin ahalin Maghrib, mutanen Maghrib, su ji a kalmar take. Saboda haka wannan kalmar cewa askan ba wulakanci bane. Saboda haka da wannan ne a zaure idan ka ji za a fassara maka wannan, za a fassara maka shi ne cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam makusancin Allah, mafi soyuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka wannan shine magana akan kalman asqam kenan. Saboda haka duk wayannan maganar da ake yi duk suna faɗa haka ne, suna cewa to an gano gyara a abin da 'yan ɗariƙa suke yi. An gano gyara a diwani. Wasu ka ce to ai an gano gyara, to dole ne wai a samu diwani a ƙona, in ji su. To in magana in suna son ƙona littafi ne, ko suna son soke littafi, ko suna so su gyara a littafi, to ba diwani za su fara ɗaukowa ba, domin diwani da ta Larabawa ne ita, sai wanda ya larabci fa. To ita kuma Raddul Azhan ita ya kamata su ɗauko, su bincike, su fatattale ta, su yadda za su takalkala ta, su nuno gyaraku a cikinta, domin ita ce ta Hausa. Dama Hausa kuwa iya Hausa, a fara da ita. Sai idan sun gane zaure da kyau, sun gane nizamiya da kyau, sai a ɗauko wannan ɓangaren a yi magana.
Allahu Akbar.
To saboda haka mu a diwani duk ban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne a ciki, duk manzon Allah ne. To sa za su ce za a gyara, ba ita suke zo su taba ba, to kas taba mana diwani, saboda a yawan manzon Allah ne. Amma ga su Shek Halliru Maraya nan, ga shi nan su taba shi, amma akan su taba mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ga su Shek Idris Gelgel Sokoto, su taba shi. Ga su Shek Mansur Imam na Kaduna, ga shi nan su taba shi. Ga su Shek Mai Ɓarota, ga shi nan su taba shi.
Kan sa'o manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai duk idan wa'annan masu musu kaɗan ta kama ga Sheikh Alkarmawi na Kano shi ma gashi nan su taɓa. Akan dai su taɓa mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To saboda haka in ma duka wa'annan duk suna ganin sun musu kaɗan, to ga maulanmu Sheikh Tahir Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu gashi nan su taɓa.
Allahu Akbar.
Gashi nan su taɓa shi an ba su akan da ya taɓa janibin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka gwanda a taɓa su akan dai a taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Domin manzon Allah shine duka fiyen halittun nan. Saboda haka ba magana taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin diwan diyaban manzon Allah ta za a ce za a taɓa ta. An yi faɗa yabo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So saboda haka diwanin ta Larabawa ne, sai wanda suka iya larabci za su iya shiga cikinta. To amma kafin a shige ta, littattafan Hausa ya kamata su fara ɗaukowa su duba su me za su yi a ciki. Domin akwai Raddul Azhan ai. Raddul Azhan ta Hausa ce, kuma na kakana ne Sheikh Abubakar Gumi. To wannan littafin ta Hausa ce, sai su je su ɗauke ta, su falle-falle, su ɗau su bayani a kanta da kyau, su ciro kurakuran shi. Domin cewa akwai ayoyi da yawa wanda ya fassara su na kuskure dai haka, ga dai suna da yawa.
No.
A faɗo su ko dai kawai dai a ƙale.
A faɗo su.
To ɗan kawo ɗaya a ciki. Akwai ayan da ya fassara ta da fazarhum fi haudihim yal'abun. Idan aka ce fi haudihim, bi ma'ana aka basu su ta kutsawa ne.
No.
Amma shi da ya tashi sai ta fazarhum fi haudihim, sai fassara ta da haudihim mai haƙun. Kaga fassaran da sai ce ka basu a cikin kududdufi, su ta shiga kududdufi su ta wasa. To ƙarshen da fassara bai fassara da mai ha'un ba, sai fassara da mai ha'un, mai haudihim. Saboda haka in neman kuskure suke ga su can a cikin Raddul Azhan suna da yawa, su duba duk za su samu. Saboda haka in suna maganar kuskure ne ita za su ɗauka su ƙona, ba dai diwani ba.
No.
Idan sun gama sun ƙware a larabci, sun iya zaure, to sai a ɗauko diwani.
No. No.
Wani diwani sai wanda ya shirya.
No.
To Allah ƙara mana soyayyen Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ƙara manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wasiya da fadila.
No.
Kakan mu Sheikh Aliyu Na Mangi yana cewa ina ƙaunan ka Rasulullahi, haske mai dushe zafin rana. Ina ƙaunan mai son ka Muhammadu, ko ya aure ɗayan matana. Ina ƙyaman mai ƙin ka Muhammadu, ko shi ya min ragon suna. Bi ma'ana ko baba na yi, in dai yana ƙin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, to shi fa baya son shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu Akbar.
Ko je mishi ragon suna ba ruwan shi. Ko yaya yake a gurinsa ba zai yadda ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba.
No. Sallallahu alaihi wasallam.
To ka gani. To saboda haka wannan shine tsagaban mu ta Kaduna da muka ga cewa ana comment akan ba a ji ta ƙarke ba, to wannan shine farkonta a kuma ƙarkenta ne. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah ƙara mashi da ɗaya tsawon bauchi tsawon kwana da lafiya.
Amin.
Alfarma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka tsakan kakana shi Kalu mai yasin.
Amin.
Alfarma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ƙara mana son manzon Allah. Allah ka cika zuciyar mu da son Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Allahumma ya rabbana.